Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanun labaran. Hukumar kula da lantarki ta Najeriya ta bankano yadda kamfanonin rarraba lantarki ke karɓar kuɗaɗen da suka wuce kima daga hannun jama'a. Bangaren adawa a Ghana ya yi watsi da shirin gwamnatin ƙasar na ɗage lokacin gudanar da zaɓe. Sarki Abdullah na Jordan na ziyara a Amurka don tattaunawa kan fatan kawo ƙarshen yaƙin Isra'ila a Gaza.
To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Hukumar kula da ayyukan samar da wutar lantarki a Najeriya ta gano yadda kamfanin rarraba wutar guda 11 a ƙasar suka karɓi kuɗaɗe fiye da kima a matsayin kuɗin wuta daga abokanan hulɗarsu, lamarin da ya sa ta ci su tarar sama da naira biliyan 10. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
Hukumar kula da ayyukan samar da wutar lantarkin ta bayyana haka ne a wata sanarwa da ta fitar a Abuja, babban birnin ƙasar, inda ta ce kamfanonin rarraba wutar lantarkin sun sami naira biliyan 105 daga wannan rashin bin ka'ida. Hukumar ta ce yadda waɗannan kamfanoni suka kayyade wa abokan hulɗarsu waɗanda ba su da mita kuɗin wuta a shekarar 2023 a cikin watanni 9 kacal ya yi hannun riga da ka'idar da aka ba su. Tana mai bayanin cewa kamfanonin za su biya tarar da ya kai kashi 10 na kuɗaɗen da suka karɓa, wanda suka kai naira biliyan 10 da miliyan 500. Misali, kamfanin rarraba wutar lantarki na Abuja ya samu kuɗin da ya kai sama da naira biliyan 17 daga ɗiba wa abokan hulɗa marasa mita kuɗin wuta fiye da kima. Na Lagos ya samu sama da biliyan 13, na Port Harcourt biliyan 14, a yayin da na Kaduna ya samu biliyan 1 da miliyan 145. Hukumar ta umarci waɗannan kamfanoni su maida wa abokan hulɗa da suka cuta kuɗaɗensu, kana su tabbatar sun bi ka'idar da aka shimfiɗa musu akan marasa mita a nan gaba.
Majiyoyin tsaro a jihar Katsina ta arewacin Najeriya sun tabbatar da rahotannin da ke cewa 'yan bindiga sun kashe akalla 'yan kasuwa tara da ke kan hanyarsu ta dawowa daga cin kasuwar Jibiya a jihar. A cewar majiyoyin, 'yan bindigar sun farmaki wata motar sufa kirar J5 da ke ɗauke da 'yan kasuwar ne, inda suka kashe tara daga ciki tare da jikata wasu gwammai. Matsalolin tsaro dai ina ci gaba da tsananta a sassan jihar ta Katsina. Ƙungiyar kwadago a Najeriya NLC ta bayyana cewar idan har tsadar rayuwar da ƙasar ke fama da shi ta ci gaba da tsananta, ko shakka babu ba su da zaɓin da ya wuce miƙa buƙatar neman naira miliyan 1 a matsayin mafi ƙarancin albashi. A wata zantawarsa da manema labarai, Joe Ajaero ya koka da yadda rayuwa ke ci gaba da yi wa 'yan Najeriya tsada tun bayan hawa mulkin shugaba Bola Ahmad Tinubu, sakamakon cire tallafin man fetur da wasu manufofin kuɗi da ya ci dole su kalubalance su. Ɗan takarar shugabancin ƙasar Ghana a jam'iyyar adawa John Mahama ya bayyana rashin goyon bayansa ga kiraye-kirayen da wasu ke yi cewa ya kamata a sauyi ranar zaɓen shugabancin ƙasar da ya kamata a yi cikin watan Disamba zuwa Nuwamban wannan shekarar ta 2024. Malam Hamza Adams, mazaunin ƙasar ta Ghana, ya ce yanzu haka wannan batu na ci gaba da kasancewa babban abin muhawara a tsakanin al'ummar ƙasar.
To wannan ya haifar da cece kuce, inda ainihin jam'iyyar NDC mai adawa a nan ƙasar Ghana ta bayyana cewa ita dai ba za ta amince da wannan al'amari ba. Shi yasa yanzu kai dai ake tsaye cewa ita hukumar zaɓen ƙasar tana bukatan da a yi wannan sauye-sauye. Haka zalika wasu masu sharhi, haka zalika jam'iyyar NDC mai adawa ita kuma ta bayyana cewa ba za ta amince da hakan ba. Samu rarraban kai tsakanin al'umma, wasu na ganin har an ka aiwatar da hakan ya taimaka, haka zalika wasu kuma na ganin tun da dai jam'iyyar NDC da take adawa a yau, lokacin da za a kada kuri'a fitar da shugaban kasa na shekarar 2020 da 2016 ta gabatar da kuɗiri ba ainihin amince ba, ita kuma ba za ta amince a aiwatar da hakan ba. Shi yasa jama'a dai an samu rarraban kai a nan ƙasar Ghana, wasu sun ce na'am, wasu kuma sun ce a'a.
Malam Hamza Adams, mazaunin Ghana. Mahukuntan Chadi sun baza jami'an tsaro da mun fara aikin laliban likitar nan 'yar ƙasar Poland da aka yi garkuwa da ita makon jiya lokacin da take tsaka da aikinta a asibitin St. Michael da ke yankin kudancin ƙasar. 'Yan bindigar dai sun sace likitar 'yar sa kai ne tare da sakin abokin aikin ta ɗan ƙasar Mexico. 'Yan sanda a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun harba masu zanga-zanga hayaki mai sa hawaye da nufin tarwatsa Su a daidai lokacin da suka ƙone tutar ƙasar Belgium gab da ofishin jakadancin wasu ƙasashen Turai da kuma na Majalisar Ɗinkin Duniya. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Masu zanga-zangar na nuna takaicinsu da yadda tsaro ke ƙara taɓarɓarewa a ƙasar kusan kowace rana, duk da cewa jami'an tsaro sun isa wajen da ake zanga-zangar cikin hanzari, amma duk da haka fusatattun matasan sun cinna wa ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya wuta da kuma wasu motoci da ke ajiye a bakin ofishin. Wasu fayafayen bidiyo sun nuna yadda wasu matasa ke jifan ginin ofishin jakadancin ƙasashen Turai da duwatsu, abin da ya sanadiyar farfasa kyamarorin sirri da kuma tagogin gilas da aka zagaye ginin da su. Masu zanga-zangar suna rera waƙoƙin cewa ofisoshin ƙasashen ƙetare su fice musu daga ƙasa, yayin da suke cizge tutar ƙungiyar Tarayyar Turai a duk ginin da suka ganta. Kafin 'yan sandan su yi nasarar tarwatsa masu zanga-zangar, sai da suka yi arangama da su, lamarin da ya sanadin jikkatar da dama. Tuni dai Firayim Minista da kuma ministan harkokin wajen ƙasar suka yi wata ganawar gaggawa da jakadun ƙasashen Turai da ke Congo, yayin da suka sha alwashin ba su kariyar da ta dace.
Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya tabbatar da yadda sojin Rwanda ke taimakawa 'yan tawayen M23 a Congo ta hanyar ba su manyan makamai, ciki har da masu linzami. Rahoton da ke sake tabbatar da hannun Rwanda a harkar tsaron makwabciyar ta Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Ƙungiyar ECOWAS ta aiki da tawaga ta musamman zuwa Senegal a jiya Litinin don tattaunawa da mahukuntan ƙasar game da halin da ake ciki biyu bayan rikicin siyasar da ya dabaibaye ƙasar tun baya da shugaba Macky Sall ya sanar da matakin ɗage babban zaɓen ƙasar daga watan da muke ciki na Fabrairu zuwa watan Disamban shekarar nan.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Da Allah kada a manta a danna mana alamar subscribe, sannan a taɓa mana alamar ƙararrawa. Mun gode, mun gode.